Wannan ya ce yana yin sana'ar adaidaita sahu. Ya ce shi direba ne na adaidaita sahu, amma yadda yake yi shine dangane da ɗaukan maza da mata, baya ɗaukan maza da mata saboda ya san bai halatta ba. Amma in babu fasinja yakan ɗauki mace ɗaya, namiji ɗaya, sai ya ce wannan ta matsa, wannan ya matsa, ci gaba da tafiya a haka. Ya ce da Allah malam, hakan ma da ne kuskure ne? Yana neman addu'ar albarka a sana'arsa. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka imani, kuma Allah ya yawaita mana irin. Ya yi ƙoƙari kuma ya kwatanta daidai gwargwado, ba laifi ba ne tunda jikinsu bai haɗa juna ba, ɗan dama dama dai akan ka haɗa su jiki da jiki. Ka yi ƙoƙari kuma muna fatan Allah ya baka wata sana'a da tafi wannan ƙwari. Allah ya taimake ka da manya-manyan motoci ma. Ci gaba da kulawa ɗin, insha Allah ta'ala muna fatan Allah zai taimake. Akwai a baburan adaidaita sahu da aka kawo a garin nan don mata kawai. Wani abin sha'awa, galibin su matan ne ma suke tukawa. Kuma abin da zai bakanta maka rai, mata, mata, Allah shirya, sai su ga yar uwarsu mai adaidaita tana tuka, in ta zo ba za su hau ba, sun fi hawa na mazan. Inda za a haɗa su da mazan da mata a cusa su kamar yadda ake cusa kaya. Wannan wata 'yar adaidaita sahu ne ta rubuto, sun yi course, sun yi training, an ɗauke su kuma suna zagaya. Kuma ni ma da ido na na gani wata ta yi ta yawo, tana ta zagayawa fir da hijabinta abinta, amma ba za su hau ba sai kaɗan a cikinsu, duk da ana wa'azi yanzu sun fara gyarawa. Haka duk wanda zai bar iyalinsa ta fita ko yarsa, ya gaya mata in akwai wannan na matan ta hau na mata, kar ta hau na maza, mata kaɗai za ta hau. In ko ba haka ba, ta ɗauki cata kawai, in ta biya sai an kai ta, ba a ɗauki kowa ba sai an kai ta, ko nawa ne ma ta biya, ya fi mata mutunci inda hali. Da haka ku rinka patronizing. Ana ta surutu ana cewa ana haɗa maza da mata, to ga na matan an kawo kuma ku mai da hankali ku hau. A'a, yanzu kamar duk irin asibitoci, manya-manyan asibitoci, bakin Aminu Kano, bakin asibitin Nasarawa, bakin asibitin Murtala, bakin wannan asibitin nan na yara ɗin nan Gwangwazo, bakin, ya kamata duk waɗannan asibitocin a tarar da wannan baburan kamar guda 30 30 ko sama da haka, wanda duk mace idan ta zo ta fito daga asibiti za ta ko ina za ta, Kurna za ta je ne, Mariri za ta je ne, ko ina ne. Kaga duk wanda ya zo zai ga ya zo Kano, ko ba ka ba ne? Da an yi haka, masu kuɗi ku yi ƙoƙari ku yi haka ɗin, da kun taimaka. Kuma abu na biyu, matan da suke zaune a gida ba su da sana'a, zawarawan da suke zaune ba su da aiki, an rage zaman banzansu. A koya mata ta koya, a ba ta babur ɗin ta rinka ba da balance ita ma, ta sa niƙabin ta ma in ta ga dama, da hijabin ta, lulluɓe jikinta, ta ɗauki yan uwanta mata, ba wanda zai hana ta. An samu sana'a, sannan kuma an samu kare mutuncin iyalai da 'ya'ya. Ba za ka ji ciwon wannan abu sai in kana da iyali, in tana gaya maka irin yadda suke ɗaukan wulakanci in sun shiga a daidai sahu. Ko wace ce ko matar wane ne, wani zai zo ya zauna a jikinta, ko yana zuwa caja da Allah matsa mana, ko ya kama yi mata wasa, ta aure ce ba ta aure ba ne, ba ruwansa, tunda ai shi dan iska ne. To wannan kaskancin ba za ku tserar da matan ku ba, ba za ku tserar da iyalan ku ba. Kula. Kuma duk wanda yake da hali, yake da ikon zai sayo matarsa abin hawa, da ya batta ta yi hawa baburan nan suna yawo cikin maza, ya koya mata. Idan matsoraciya ne ta kasa koya, sai mata, ya fi mata alheri, ya fi masa alheri da mutunci kanta je tana shiga cikin maza ana wulaƙanta ta, ana tozarta ta, kuma ana saba wa Allah. Allah ganar da mu. Kuma kai mai gida da kake da adaidaita sahu na haya, zaka iya kafa mai doka. In ka ɗau maza, maza zaka ɗauka. In ka ɗauki mata kuma, iya mata zaka ɗauka. In daga nan zaka je har Kurna, to ita kai ɗin nan sai ka sauke ta ka ɗauki. Dan an yi haka shine zai nuna kuna kishin addini kuma kuna jin wa'azin da ake gaya muku. Ba.
Baya zo ana zagin wane, wane baya bin addini, wane ya yi zalunci ba, kai ma kuma a sana'ar ka baka iya kwatanta addini. Allah gane da mu. Fatan kana lafiya malam. Allah, ina neman addu'arka da yan uwa na wannan majalisi mai albarka, ina cikin wani matsi kuma jarrabawa a cikin rayuwa. Yace Allah ya jarrabe shi da abubuwa na harkar kasuwanci, duk abin da ya shiga sai abin ya rushe, shi da yayansa. Allah ya yi muku, Allah ya ba ku mafita, Allah kuma ya taimake ku, Allah ya sare muku, Allah kuma ya rufa asiri. Wannan ya ce bayan haka ya ce ina neman addu'arka da ɗalibai na wannan majalisi mai albarka kan tashin hankali da damuwa da yake ciki da ibtila'i. Ya ce wata mace ta sa shi a gaba, Allah ya yi masa, to Allah ya yi maka. Ya ce kuma ita wannan muguwar mace da Allah ya jarabe shi da ita, Allah ya shiryar da ita, ya warware masa dukkan sharrinta. Kaga dai yana son kayansa kenan. Da 500 ya aiko, Allah ba da lada. Yanzu duk wannan dogon lissafin da kai, bala'i da jarraba da ya same ka akan wata mata, kuna kuma tare da ita, kuma ka yadda bala'i ce, ka yadda masifa ce akan ka. Gaskiya ne, Allah shirya maka ita, Allah gyara maka ita. Ba mamaki malam uwar 'ya'yansa ne, kar kai mamaki, ba za ta saku ba ne. Ka san in mace ta yi kwari ba za ta saku ba. Allah ta kafa turaku filoli, ta yi ƙarfi, sai ta yanka tsiya. Ya za ta ya ta ni mana, tana ma dariya za ta gaya maka. Kai dai in ka sake ta, ba wata yarinya yar titi ko bazawara ko budurwa da za ka ɗauko ta riƙe maka wannan yaya. Matan yanzu ba sa iya riƙe yayan da ba nasu ba. Faɗan farko da za ku fara yi da ita akan 'ya'yanka da bata iya kula maka da su ba, kawai ba ruwanta da 'ya'yanka. Wani ya yi irin wannan, an samu matsala, wani 'ya'yan ta fita, ya auro wata, abinci ma ba ta dafa wa 'ya'yan, don haka dole raba girki ya yi. Yau kayan abinci ya tara 'ya'yansa wanda uwarsu ba ta nan, ya ce ku je ku dafa da kanku, saboda wannan antin nasu ta biyu ba za ta dafa musu ba. Kuma haka take rayuwa, ta yadda shi ma ya yadda. Lalacewar fa har ta kai haka malam. Matan nan da kake gani su ma fa wasu ba kirki ba ne da su, halin su bai da kyau. Saboda kana tare da iyalinka, kai haƙuri da ita, ku lallaba da juna, ta ci gaba da kulawa da 'ya'yanta. Duk wata mace da ka sani to ta kula da 'ya'yanta. In ka sallame ta ka ɗauko wata, to ka tabbatar ka shirya wa wulaƙanci da za ka gani. Sai dai yaran sun girma, sun yi wayo, sun san 'yancin kansu. Shi kuma shi ma gidan zai zama musu kamar gidan bare, za ga ba sa son gidan saboda ba uwarsu ba ne. Ku yi haƙuri da iyalanku, ku zauna lafiya da su. Rayuwar ma nawa ce, nawa ta saura. Sai haƙuri da su. Ina jin wannan bawan Allah abin da ya fi ƙarfinsa, shi yasa ya ce ai mai addu'a Allah shirye ta, to Allah gyara masa ita. Wannan ma ya ce a taya shi da addu'a, ya ce yana da mai gida ne, suna kasuwanci tare. Ya ce amma gaskiya yana barinsa da yunwa, kuma ya zo ne daga wani gari. Ya ce wallahi tallahi malam sau ɗaya yake bani abinci a yi. Ya ce kuma fa duk dukiyarsa a hannuna take. Ya halatta malam in ƙara in ci abinci in ƙoshi, ɗauki abin da zan ci in ƙoshi bai sani ba. Allah ya kai ka gida lafiya. Amin. Kana da hanyoyi kamar haka. Ai tunda kai ba bawa ba ne yanzu, ai ba slavery ake ba, ba bauta ake ba. Da ya ɗauko ka arziki yake nema, kake nema masa, kai masa bayani, ko ne ka zai wuta zai sa maka, ka ce alhaji ba na ƙoshi, wallahi tallahi, ƙwarai kuwa, alhaji wallahi yunwa nake ji kullum, duba sha'ani na, yunwa ko in ta yawa ba ta gane halal da haram.
Ko ba ka ba ne? Gaya masa. Ce Alhaji, ka rinka bani kuɗi wadatacce da zan ci abinci, kar kuma in zo na taɓa ma kuɗin ka baka sani ba. Ka gaya masa haka. Sai ina jin tsoron taɓa ma kuɗin ka baka sani ba. Kaga ka riga ka yi mai alert. In ya gyara shi kenan, in bai gyara ba, tunda ka riga ka gaya masa, ba sai na yi bayani ba. Sai kuwa to ai ka sanar da shi, ka ce ya baka ka ci saboda kana jin tsoron kakka taɓa masa kuɗinsa, ko shikenan. Zaka zo kana masa bauta ne, kana tara masa kuɗi, kuma yunwa ta kashe ka. In ya faɗi ya mutu ba baka da gado, koranka za a ce ka ba da makullin shagon. Wannan sai ke nuna akwai 'yan kasuwa marasa tsoron Allah, suna mai da 'yan uwansu bayi. Ka ɗauko mutum yana ma aiki, ka mai da shi bawa, ba daidai ba ne. Abu na biyu shine ka ce da shi za ka tafi gida. Me ya faru? Ka ce a'a, kawai ka gaji. Yaya aka yi? Zai tambaye ka. Ka ce a'a Alhaji, yunwa ce za ta kashe ni, wannan koma gidanmu, gidan iyayena, yunwa ce. Ya aka yi baka ci abinci? Ka ce kuɗin da kake bani baya isa na, sau ɗaya nake cin abinci. In yana da hankali zai gane. Kaga duk wannan dabaru ne, ba sai ka yi sata ba. Amma kai baka gaya masa ba, ka mai da kanka bawa, kai kake tara masa kuɗi. Kuma ni nan ka turo mun takarda ka ce kawai in baka fatawa ka rinka sata. Ka gaya masa, me zai maka? Ba abin da ya isa maka. Ko kanwar uwarka ce, ko kanin uwarka ne, ko kanin babanka ne, kai ko babanka ne ya ajiye ka, yunwa ta ishe ka, ce baba ni fa yunwa nake ci. Ka gaya masa, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Wannan ya ce wai idan yan bidi'a suka zo neman taimako akan harkar bidi'a su zai ba su, don me za ka ba su? Ka ba su. Za su yi sunna ka ba su, in ba za su yi sunna ba ka ce sai an jima. Wannan ya ce a ja hankalin yan uwa akan wai ko wani sporty bet da kuma Bet Naija, wato caca. Ya ce saboda sun mayar da ita sana'a, duk wanda yake caca ko sporty bet ko bite ko wacece ko Naija bet ko wacece ko Bet Naija, caca ne, haram ne. Allah ya haramta yin caca, kuma kuɗin haram kake ci. In ka mutu kuma wallahi abinda zai hana ka shiga wuta kawai mutuwa. Ƙwarai kuwa, za ka tuba tun yanzu. Kuma gwamnati ya kamata ta hana wannan cacar da ake, don mu garin musulmi ne, ko ba ka bane ba? Haramun ne, haramun ne. Samari, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Wannan bawan Allah takarda ce guda biyu mutane suka rubutu mai ma'ana ɗaya. Ya ce malam, ka yi magana akan tabanni, shine ka mai da wani ɗan naka ɗan wani naka, ɗan yayanka, ɗan ƙaninka a gidanka, ka rinka kiransa da sunanka, a rinka kiransa da sunanka. To shi ya ce shi tun da ya tashi yana ƙarami mahaifiyarsa ta rasu, sai ƙanin babansa ya ɗauke shi, sai ya riƙe shi. Ya ce kawai da ya riƙe shi sai aka kai shi makaranta, sai aka sa masa sunan ƙanin babansa, amma ba a sa masa sunan babansa ba. Makarantar bokon firamaren sa da sakandaren sa duk da sunan wannan ƙanin baban nasa yake, duk an cike masa. Ya ce yanzu haka ma dai yana jami'a. Wai yanzu ya za a yi? Kuma an ce kar a kira mutum da sunan da ba na ubansa ba, ya ya kamata a yi? Wannan yake cewa shi kuma assalamu alaikum. Ya ce malam, ni dan bid'a ne, in ji shi da faɗa fa. Ya ce ni dan bid'a ne, ina zuwa karatun bid'a da dama. Kurin wata ran sai wani abokina ya jawo ni wannan majalisin naka, inda na zo sau biyu sai na bar tafiyar bid'an nan yanzu. Ya ce duk sati wannan karatun baya wuce ni, amma ina da tambaya. Ya ce akan karatun da kai ya wuce satin da ya gabata kan kada wani ya amfani da sunan da ba na mahaifinsa ba, Ya ce shi fa ya taso ne akan hannun ƙanin mahaifinsa, kuma da sunansa yake amfani, duk wasu takardunsa da sunansa ne yake amfani. Wai yana so a bai shawara, wai ya zai? Kun ga ya tambayar da iri ɗaya ce. Sai ya turo 200 shi wannan sadaka wa masallaci, Allah saka lafiya. Doka dai tana nan, aya ce a cikin suratul Ahzabi. Kun ga da mun zo baya ban gaya muku ba ko? Du'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Inda aya take nufi, duk wanda za a kira shi, a kira shi da sunan ubansa. Baba ya fi ƙarfin ka canza sunansa ka sa sunan wani. Kuma uban nan naka ko kafiri ne, ba ce dan babanka kafiri ne ka canja ka sa sunan musulmi ba, a'a. Kuma na gaya muku hadisi, manzo Allah ce duk wanda ake kiransa da sunan wani ba sunan ubansa ba, kuma ya san wannan ba babansa ba ne, to ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama kafin ya mutu. Kaga babbar magana ce. To an samu kuskure. Na farko dai a je a istighfari a tuba, ba laifinka ba ne. Na biyu, ku da kuke riƙe 'ya'yan ƙannan ku mata ko yayyan ku mata ko 'ya'yan baffanin ku ko 'ya'yan abokanan ku, kada wanda ya riƙe wani yaro ya je ya sa masa suna irin na 'ya'yansa. Tunda ba kai ka haife shi ba, ba za ka zama ubansa ba. Duk ƙauna, duk soyayya, ba shi da sunan ubansa. Yanzu wannan sai ku je ku yi ta tuba, ku yi ta istighfari. Allah zai muku afuwa tun da dai kun ji karatu kuma kun gane. Amma kar ku yi wa 'ya'yanku, kar ku bari kuma duk wanda kuke da iko da shi a sake maimaita masa wannan. Abu na uku, ana iya gyarawa a zamani, ko da ba a gyara takardun gaba ɗaya ba, ana wani abu a affidavit a kotu ana yi, duka duka bai wuce 500 ba, 1000 watakila. Rantsuwa ce za a je a yi, takarda ɗaya ce kawai, ana cewa change of name. Je kotu a yi rantsuwa, ce sunana da yake jikin takarduna gaba ɗaya ba shine daidai ba, sunan babana wane ne ba wancan ba. Sai a buga maka takarda ta kotu, sai ka ajiye ta. Ko da an ci gaba da kiranka da waɗannan sunan da ke a cikin takardunka na makaranta ko wani abu, wannan babu damuwa, ka riga ka sauke nauyi. Amma duk wani abu da za ka yi nan gaba, sai ka sa da sunan babanka. Wasu ana bugawa a jarida, wasu ana yi a kotu. Wannan in ka samu duk lauyan da ka samu, kuma bai da wani wahala, zai baka shawara. Lauya, in ka samu lauya zai baka shawara ga yadda za ka yi dan ka kuɓuta. Kuma lallai in za ka kai ɗanka makaranta, to kar ya haɗa da wannan sunan mutumin. Ina fatan kana fahimta. Haɗa masa sunansa uku da sunan babanka. Gaya wa ɗanka sunan nan ba na babana ba ne, don ya zama sunan kakansa, sunan kakansa ne original. Kun fahimci wannan? Wannan affidavit tana da amfani ƙwarai da gaske, ana iya gyara. Wannan ya ce yana neman addu'a daga wajen mu da kuma sauran ɗalibai gaba ɗaya. Ya ce ya tsinci kansa a halin jarabawa na neman aure. Ya ce babu kala ko aji na 'yan mata da ban nema ba. To lalle ka taro kanka. Ya ce sai yaudara, 'yan mata yaudara. Ya ce ana yaudararsa kawai. Ya ce shi kuma ba da wasa yake ba. Kuma baya tunkararsu da wasa, da gaske yake tunkararsu. Ya ce shi wannan shine abin da yake damunsa. Ga 200 na ya ba masallaci sadaka, ya faɗi sunansa, ya sigine ta ma a ƙasa abinsa. Allah sa albarka. Ba damuwa, ka zo in dai matar aure kake so kawai, kama ce ka samu kawai. Allah ya sa da kuma bi idinillah, in ma aljanu ne a kanka sai mun kore su kuma mun maka aure in Allah ya sa. Kawai dai ya zama kana da kuɗi a hannunka. Yanzu in na gayyato shi ya zo mun hannu ba komai fa, kaga akwai damuwa ai. Ina tabbatar muku wallahi in yana da kuɗi a hannunsa a shirye yake Kawai ku jira mu daga nan zuwa wani sati, a zo nan tafsirin, a zo a ɗaura in ya isa. Wallahi tallahi. Haba malam, zawara kake so? Bismillah. Budurwa ne? Bismillah. Mai ɗan ƙaramin shekaru? Bismillah. Wanda ta riƙa ta daɗe? Bismillah. Mai kama da tsohuwa? Bismillah. Duk suna nan bayan Allah malam. Ai yanzu neman ku ake yi, ai irin ka ai neman ka ake yanzu haka. Wannan majalisin na tafsiri, matan nan ba mamaki wata tana ta daga wuya tana ina ma ni ne na ado a ina. Ai ba wannan, ai yanzu ba za a yi wannan magana ba. Ka zo ka samu malai kirma, ka ba da sunanka, ka zo za mu caje ka kawai, amma fa ka taho da kuɗi, shine magana. Allah sa mu dace. Dan ƙarshe, yan uwana musulmi, daga hannu ku yi wa ƙasar Najeriya addu'a, roƙar wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa ƙasar Najeriya addu'a, mu yi wa sauran ƙasashen mu addu'a dangane da dukkan bala'in da yake tunkarar mu. Ina yi bayani ba, kuna ta jin abubuwan da suke faruwa, abubuwa na ban tsoro, na firgici, na ƙoƙarin tada fitina da ƙoƙarin haɗa faɗa tsakanin wasu da wasu da ake so a yi. Abin da babu shi ana neman a ƙaƙaba shi a ce dole akwai shi. Mu yi addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Gwamnatin mu Allah ya bata ikon jajircewa ta yi aiki irin na gwamnati, ta nuna ƙasar ta ƙasar ta ce. Matukar ta bari a zo a shigo mata ƙasa a haɗa mata faɗa. Abubuwan da ake ciki yanzu ma ya ishe mu. Kashen da ake mana, an yi tabbarar da jininmu, an ta halakar da mu a nan arewa. Babu mai asara da aka kakkashe shi irin musulmi, kuma babu garuruwan da aka rugurguza su irin na musulmi a arewa. Mu ake sacewa, mu ake harbewa, mu ake binne rufewa a masallaci a bunka mana wuta, mu ake tsarewa a hanya, mu ake sace 'ya'yanmu, mu ake tijara da masu kuɗinmu, mu ake duk mu ne gaba ɗaya. To wannan ma kaɗai ya ishe mu bala'i. Mu ne fa ba ma iya bin hanyoyinmu yanzu haka. A cikin arewa akwai garurrukan da wallahi tallahi ba sa iya kwana a ƙauyukan. To bayan wannan kuma zo a tattaro mana wani bala'i. Ai muna fatan Allah ya yi mana wannan musiba. Allah ya zaunar da mu lafiya. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa kansa. Duk wanda yake nufin mu da bala'i, Allah ka maida masa kansa. Ya Allah, duk wanda yake neman wargaza wannan ƙasa, Allah kar ka bashi nasara. Allah ka duba ƙananan yara, ka duba dattawa, ka duba mata, ka duba masu rauni, ka duba tsofaffi, ka duba masu addini, ka duba masu kiranka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kar ka bari mutanen nan su hana mu bauta maka. Allah kada ka bari mutanen nan su hana mu kwanciyar hankali. Allah kada ka ba su iko su hana mu walwala da shaƙatawa. Ya Allah, duk wanda yake neman ya jefa mu a yaƙi, Allah, Allah ka jarrabe shi da kansa. Allah, duk wanda ya jangalo mana bala'i, Allah ka ƙarar da bala'in nan a kansa da zuri'arsa. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kare mu da karewarka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Duk wani abu da zai wargaza ƙasar nan, Allah kar ka ba su nasara. Allah kada ka ba su iko. Allah kada ka taimake su. Albarkacin Alƙur'ani, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addu'o'in da ya samu mu yi na addini. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka amsa mana addu'ar mu. Allah ka amsa mana addu'ar mu. Ina roƙonku don Allah, duk wanda ya samu dama ya yi ƙoƙari ya yi addu'a, ko a cikin alƙunuti, ko a sallah da daddare, ko a shafa'i da wuturi, ko a nafila, ko a sujada, ku yi addu'a. Abin da yake tinkara mu babba ne. Ku yi addu'a, ku yi addu'a, ku roƙi Allah. Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah haɗa kan malamanmu, Allah haɗa kan shugabanninmu, Allah ya sa su fahimta, su gane, su samarwa da mafitan ƙasar nan mafita. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.